Tugu ne, tugu mai tugu bai da tugu shi aka karama. Tugu, tugu, tugu ne. Abu tamkar wasa, ƙaramar magana gashi ta girma. Mai zama a kujera shi yake faɗa da mai tabarma. In batun kishi ne, zuciya da rai suke shan fama. Tukunai magana ta, daina aikata keta.
Hello? Ismail? Eh, dan Allah kai ka zo yanzu nan. Ina jiran ka.
Ramuwar gayya ta fita gayya zafi in har ba a barinta. Duk ba ta da kyau ba mai tugu bai halin nagarta. Tugu, tugu, tugu ne,
Tana ciki. Tana ciki. Eh, wallahi. Ka zo. Kalli masoyiyarka. Tana nan tana jin daɗinta. Kai ko ta barka a can. Kana ta buge-buge.
Aiko daga yau ta ƙare, daga yau ta dawo gare ni. Yau ce rana ta farin ciki da zan yi dariya, in yi murna, in yi shewa. Yau take Laraba, ranar sa'a.
Kaga. Bari in tafi. Na bar ku lafiya.
Tugu ne, tugu, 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 tugu ne.
Yau 29 ga watan biyu. Mufida, Humaira ta sallami Mufida kamar yadda ta shigo gidan nan ran 30 ga wata. To ya kika ga salon wannan tugo?
Kin yi kuskure, Humaira. Wannan saki ɗaya shi zai za miki saki uku.
Ƙarya kike har abada, abadin ba za ki kuma dawowa gidan nan ba. Idan kika je gida me za ki faɗa wa iyayenki? Za ki ce musu an sake ki? Don kin kawo kwarto a gida?
Humaira kenan. Na miki alƙawari nan da cikin gidan miji ko kina so ko ba kya so, kuma ki saka a ranki wannan game ɗin yanzu muka fara.
Game? Ai babu game. Game ya riga ya kare.
Ai yanzu muka fara, kar ki damu.
Wallahi gidan nan ya fi ƙarfi.
Tugu ne, tugu mai tugu bai da tugu shi
An fito ne za a tafi.
Bai kamata ki kira ni da wannan sunan tun yanzu ba. Kamata yayi idan na da cikin gidan nan a lokacin ya cancanci ki kira ni da wannan suna.
Ai ke da gidan nan har abada. Idan har ko kika fita daga gidan nan wallahi ba ke ba gidan nan.
Umaira kenan. Ne miki alƙawarin 4 ga watan 3 zan da cikin gidan nan a matsayina na mata Abdulmalik.
Tugu ne tugu, tugu, tugu.
Kar ki ɓace yawun bakin ki akan cewa idan kika tafi za ki dawo gidan nan. Wallahi ba za ki dawo ba. Kin tafi kenan har abada.
Umaira, wallahi tallahi na miki alƙawari zan da cikin gidan nan a wannan date ɗin da na gaya miki. Idan kuma har kika ga date ɗin nan ya wuce ban dawo ba, to wallahi ba zan taɓa dawo cikin gidan nan ba. Na barki lafiya.
An ke da gidan nan har abada. Su tugu. Tugu kenan.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Yawwa, hello Husna. Kina ina? Don Allah ina so mu haɗu za mu yi wata magana ne. Okay, kina fa? Ga nan zuwa. Wallahi tallahi abin nan ya dame ni sosai.
Amma Abdulmalik ya yi saurin yanke miki hukunci. Bai kamata ya miki wannan abun ba, ya yi tsanani sosai. Kamata ya yi ya fara bincike kafin ya aikata haka.
Gaskiya Malik bai kyauta miki ba. Ni kin san me yake damuna ma? Idan na koma gida, ban san me zan ce ya raba ni da shi ba.
Kar ki damu, akwai mafita. Allah zaki.
Tugu ne tugu.
Wallahi dan haka nake ƙaunar ki Husna, saboda duk abin da na zo da shi kina share min hawaye.
Tugu, tugu, tugu ne tugu.
Manaja, manaja ya aiki?
A aiki alhamdulillah.
To yaya labarin yaro? Ina fatan dai ba kwa samun matsala da shi ko wajen gudanar da ayyuka.
Ai wato Alhaji Abdulmalik da kake gani yana iya ƙoƙarinsa. Wani abin sha'awa shine yadda ya tsaya ya riƙe amanar kamfanin nan. Ga ƙwazo, yaron nan baya jin jikinsa.
Wato manaja kaka, babu abin da zai baka mamaki sai in na gaya maka wata magana akan yaron nan. Ko ka san cewa ba ɗana ba ne na ciki na?
Alhaji,
Ka bar wannan maganar, dogon labari ne, wata rana za mu zauna za ka ji. Amma babban abin da ke jin daɗi da Abdulmalik, wato irin yadda ya taso da ƙwazo da kuma riƙe amana, yadda ya riƙe amanar dukiyata, kai ka ce yau in na faɗi na mutu shine zai gaje ta.
Ai Abdulmalik Alhaji, wato ni ban taɓa haɗuwa da ma'aikaci mai ƙwazo mai himma irin Abdulmalik ba. Kuma Alhaji, ɓangaren amanan nan da kake faɗa, yaron ne ya riƙe amana.
Ai Abdulmalik ba dai daga nan ba. Ah, ya kuka da manajan bankin nan?
Manajan bankin nan Alhaji, akwai takardun nan muna nan ana ciccikewa ne tukunna.
Yanzu Mufida, ban da rigima ki saboda wannan maganar kika ɗauko kafa kika taho. Ni dai na san ba ma da sanin Malik ɗin kika taho ba, dan ko ba zai baki ki taho a wannan lokacin ba.
Na fa gaya miki yadda muka yi da shi. Don haka na ce barin taso da kaina saboda ku ɗauki magana ma da muhimmanci. Kin ga idan Abba ya zo sai ki
Shi kenan ma. Wa alaikum salam.
Wa nake gani wannan kuma?
Ai tsayawa ya kamata ya ka saurara ka ji. Na ganka ne daga shigowarka haka, shi yasa nake abin nan ɗinka. Ka gane ne? Labari ta zo da shi kuma labarin yana da kyau. Zuwa ta da shawarar cewa me zai hana ba za a ɗauke ta aiki a kamfaninka ba, tunda mijinta shine manajan. Kaga sai su dinga tahowa tare gurin aiki. Ni sai na ga wannan shawara ce mai kyau. Sai su dinga tahowa tare.
Da yake mace ce ke ba 'yar uwarta, amma an banda abinki, ai tun da na auren masa da ita haƙƙinta komai nata yana wuyan shi. Haka kawai ni zan faɗa gidan kuma in ce zan iko a kanta?
Ai kawai abin da ya kamata magana za ka yi masa. Ai wannan ma ni na ga umarni ne kawai. Kawai ka ɗauke ta aiki su ci gaba da aikinsu, babu wani abu da zai ce.
Eh haka ne, amma ya kamata a ce shi ya gaya mini. Kuma ɗazu ma fa ɗazu-ɗazun nan muka yi waya da shi.
Sai dai ba abin da ya gaya mini akan wannan magana.
Abba bai ce maka komai ba?
Ba abin da ya gaya mun. Kawai na san mun gama magana da shi ya tafi Kaduna ne.
Haba Alhaji. Ai na ga da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da ita da mijin duk ba a ƙarƙashin ka suke ba?
Dai dai Hajiya ba kya san laifin yarki. In dai magana ce ta ofis zan san yadda zan yi. Sai ta tsare masa wani abu.
To ai kaga hakan yayi kyau. Tana aikinta suna fitowa tare. Ba za ta zame masa kaya ba. Duk wani ɗan kunji kunjinta kafin ya ankara mata yi kayanta.
Sai ki tashi ki koma ko?
Ai mun yi da shi saboda zai tafi Kaduna ne, ya ce min kwana 2 zai yi, shi ne ce in zo gida in zauna kafin ya dawo.
Haba. Ka ji irin kewar da ta bani da ita. Ban da aure aure da Alhaji kana da matarka.
Tuggu ne tuggu, tuggu,
Ɗauke ma shi da cikin wata.